Hamra kashi na 11. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 10 mun tsaya ne a inda Mami ta tashi ta yi ta botsare-botsare yayin da suka koma ɗaki bayan sun samu ta yi bacci. Hamra ta ce ba ta iya kwana ɗakinta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ita ta fara tashi da asuba, ganinta a jikin shi ya sa ta komawa ta yi lub, ƙamshin jikin shi na shiga hancinta. Limshe ido ta yi har aka shiga masallaci, sai a sannan ya miƙe yana furta addu'ar tashi daga bacci. Jin ana sallah ya ce, "Subhanallah." Da ɗan hanzari ya kwantar da ita, ya miƙe ya faɗa toilet. Sai da ta ga shigan shi tukun ta miƙe ta fice. Bayan ta yi sallah ta yi azkar ɗinta har wurin ƙarfe 6 tukun ta miƙe ta shiga kicin ta fara ayyukanta. Bakinta na rera karatun Alƙur'ani saboda ba ƙaramin tsorata ta yi da mafarkinta ba da kuma kallon da Mammi ta mata. A haka ta gama doya da kwai da pepper soup, ta zuba ruwan zafi a flask tare da komai, ta ɗauki nashi ta shirya mishi a dining, ta share falon, ta goge ɗakinta, ta nufa ta koma. Bayan ta yi wanka ta shirya ta da duba wasu kayan da za ta ba su Kudurar su saka kafin an jima ta samo musu wasu kayan. Da kayan ta fita a hannunta ta shiga kicin ta sungumi tire ɗin abinci ta fita da shi. Tana sauka ta samu Kudura na aikin goge tile yayin da mai aiki ke goge jikin stand da sauransu. Zaro ido ta tana cewa, "Kai kai kai, Kudura, bar aikin nan, maza ki je ki ci gaba da kula da Mammi." Murmushi Kudura ta yi tare da nufar Hamra, ta karɓi tiran hannunta tana cewa, "Anti, ai Mammi na bacci." A tare suka nufi ɗakin. Hamra la lura da maid ɗin tana hararta amma bata ce komai ba. Bayan sun shiga ta ajiye kayan hannunta, ta ba wa Kudura umarnin wanka ta shirya kafin ta sauko, tana son su je su samu kayayyakin amfaninsu. Godiya sosai Kudura ta yi mata ba tare da ta ce komai ba ta koma sama. A dining ta gan shi yana karyawa. Kusa da shi ta je tukun ta gaida shi. Amsawa yana kallon shiganta. Riga ne off shoulder a jikinta da high waist skirt da aka yi shi da yadi mai taushi kamar material. Ya buɗu sosai, akwai adon pink da baki a jikin shi. Rigan ma pink ce. Ta ɗaura turban black a kanta, fuskanta ba komai. Ɗakin shi ta faɗa ta gyara tsaf, ta wanke toilet ɗin shi ta fito. A tsaye ta gan shi yana waya a tsakiyar ɗakin, ya juya wa toilet ɗin baya. A sanyaye yake wayan kamar baya so. Sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda sea green mai guntun hannu. Gaban rigan ya sha aiki, zubi na 'yan gayu mai tafiya da zamani. Kan shi ba hula, sai gashin shi da ya sha gyara sai kyalli yake yi. Hannun shi sanye da Rolex silver color. Ta shagala sosai da kallon ginannen jikin shi da ya amshi shaddan, dan ba shaddan ba ne ya amshe shi. Har bata san ya juyo ba, suna haɗa ido ta yi saurin sa kai za ta fice. Ya ce, "Hi." Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba, kunya sosai ya kama ta, kamar ta nutse take ji. Da ya zo dab bayan ta tukun ya ce, "Zuwa ƙarfe 2 Malam Muhammad zai zo." Kai ta ɗaga ba tare da ta matsa ba. Ya ce, "Ki yi magana mana." Ta ce, "To, amma yanzu za mu je su store da Kudura. Ina son sama musu kayan amfani kafin 2 ɗin, insha Allahu za mu dawo." Bai yi magana ba, ya juya safe ɗin shi da ke cikin ɗakin ya sa ma password, a take ya buɗe. Kuɗi ne a ciki, dollars sun fi yawa, sai naira. A cikin naira ɗin ya ɗibo kuɗi aƙalla zai kai 500,000. Ya mayar ya rufe tare da dawowa bayanta. Bata yi tsammani ba ta ji faffaɗan ƙirjin shi a bayanta. Lumshe ido duka suka yi, yana jin ƙamshinta na rikita mishi lissafi. Ta baya ya zagayo da hannun shi tare da kama hannunta ya ɗaura mata kuɗin. A hankali ta ce, "Sun yi yawa fa." Bai tanka ta ba, sai kanshi da ya ɗaura a wuyanta yana shakar ƙamshin jikinta. Ganin in bai yi da gaske ba zai iya sake layi, ya sa shi saurin sakinta. Ita ma da sassarfa ta fice. A jiya zuciya ya sauke tare da kwanciya da gingine a kan gadon shi yana tunanin rayuwa. Bai san dalilin shigowanta rayuwar shi ba, bai san me yasa ya kamu da matsanancin santa ba, amma ya bar wa Allah komai, kuma kullum sai ya yi musu addu'a, bai fatan sake bakanta mata a rayuwa. Shi yasa yake so kafin wa'adin da ya ɗibar wasu Alhaji Mudan ya cika ya sake ta tun bai ɗaura mata idda ba. Bai jin zai iya tafiya da alhakinta a kan shi ba tare da ya nemi gafararta ba, saboda bai san me zai ce wa ubangijin shi ba akan wannan aure na fansa da yayi. Tana fita ta dafe kirjinta da ke dukan tara tara tana mamakin. Ta sha jin labaran soyayya, tana karantawa, ta kuma gani a films kala-kala, ta kuma lura duk alamun da aka ce sun bayyana a kanta, kenan ta fara son shi. Tsintar kanta ta yi da addu'ar Allah ya sa ya so ta ko da kaɗan ne.
Kuma ta ji daɗi sosai da yanzu baya hantararta sam, sai ma kamar lallaɓa ta da yake yi a ganin ta fa kenan. Har ta ɗauki gyale sai ta fasa, ganin off shoulder ce a jikinta. Hijab ta samu daidai cinyarta, pink color ta saka, kwalliyar turban ɗin ya fito ta gaban hijab ɗin sosai, ta yi kyau. A bakin jaka ta saka wayanta tare da kuɗin da ya bata, ta ƙara da ATM card ɗinta duk cikin haka. Ta zura black flat shoe ta fice. Ta samu Kudura ma ta gama shiri cikin material da ta bata mai haɗe da gele brown color. Ita ma ba laifi, kyakkyawa ce kuma fara ce, za ta iya kama Hamra a fari, duk da farin ya dishashe tsabar wuya. Bata kai Hamra kyau ba, amma ita ma tana da nata kyawun na daban. Har yanzu mama bacci take, da ƙyar Kudura ta taimaka mata ta yi wanka, ta kuma ɗura mata abinci. Duk mamman nata ta yi sanyi kamar ba ita ba. Duk suratan da take na hauka daga jiya zuwa yau san bata yi ba. Bayan sun fita, Hamra ta tsaya ta kunna karatu a tashar Saudi Sunna, ta haɗa receiver ɗin da home theater, ta sa volume da ɗan yawa tukun suka fice. Direban ta ne ya taso ya fiddo musu mota, yana jiran su shiga. Ta ce, "A'a Malam Adamu, ba niki ɗin, yau ina sha'awar driving." A ɗan tsorace ya ce, "Yallaɓai ba zai yi faɗa ba?" Murmushi ta yi tukun ta girgiza kai. Fita yayi ya bata key ɗin ta shiga, Kudura ma ta shiga gefen. Hamra ke magana da zuciyarta, "Oh lallai duniya, wai yau ita Hamra ke driving, magana kamar abokinta, ba tsawa ba isan nan." Ita kuwa Kudura duk da ƙauyanci sosai ya bayyana a yanayinta, amma ba za ka wani gane ba saboda natsuwarta, kuma ba ta da yawan hayaniya, magana kaɗan ke haɗa su. Ta faɗar Hamra, zama da Haisam ya shafa mata muskilancin shi, da tana da surutu ba kaɗan ba. Sosai maganan ya ba Kudura dariya, sai ta yi murmushi tana cewa, "Ana shafar da muskilanci ne?" Ita ma Hamra dariyar ta yi. Da yiran suka ƙara sasa har store. Store ne da babu abin da bai haɗa ba, komai da komai na kuma manyan mutane masu ji da kuɗi. Ganin Kudura ta rikice ne ya sa Hamra riƙe hannunta tana cewa, "Ki natsu please, ba abin da zai same ki in har muna tare da yardar Allah." Kai Kudura ta gyaɗa. A haka ta ja ta wurin atamfofi ta fara zaɓa musu ita da Mammi. Sosai take jidar musu kaya, don Allah ya mugun sa mata ƙaunarsu da tausayinsu har ranta. Laces ne, atamfofi ne, dogayen riguna masu kyau da kayan shafa da ta tabbatar zai karɓi fatanta. Kayan kwalliya, turarurruka, gyalilluka masu kyau da shoes. Tas ta ƙarar da kuɗin da Haisam ya bata. Aka haɗa musu komai, aka kai musu mota. Suna shiga mota, Kudura ta fashe da kuka. Da mamaki Hamra ke kallonta ta ce, "Kudura, lafiya? Wani abin ne ya same ki?" Cikin kuka ta ce, "Farin ciki anti, yanzu duk kuɗin nan da ke kashe akan ni da mahaifiyata, bani da bakin gode muku ke da yaya Haisam. Allah ya biya ku da gidan aljanna, ya ƙara haɗa kanku, ya raba ku da sharrin makiya." Murmushi Hamra ta yi tana cewa, "Kudura, yanzu fa kika ce mini anti, kika ce wa mijina yaya. To in har mu antinki da yayanki ne, me yasa da mun miki abike da Mammi zaki yi kuka? Addu'ar da ya dace kuma amin, Allah ya karɓa." Shiru Kudura ta yi tana yaban kirki na mutanen nan. Ashe akwai irin masu halinsu a duniyar nan? Ita kuma Hamra kalmar da ta furta guda ɗaya ne ya tsaya mata a rai, mijina. Shi ta rinka maimaita a zuciyarta, tana tuna addu'ar Kudura na Allah ya ƙare ya haɗe kansu. Ta sake cewa amin a zuciyarta, tana fata mala'iku amsa. A haka suka ƙarasa shagon telan. Da sauri ya fito ya tare su yana mata sannu da zuwa kamar zai zube. Murmushi ta yi ta ciro atamfofi da laces ɗin ta miƙa mishi. Shagon suka shige, ta mishi bayanin na Kudura da na Mammi, duk ya rubuta saboda kar ya manta. Wace mace ce a shagon ta gwada Kudura, nan ma ya rubuta, fasalta mishi yadda zai yi na Mammi ɗin ta yi, kuma manyan size yadda iyaye mata suke so. A take ta mishi transfer ɗin rabin kuɗin shi, yana ta godiya suka fice. Kallon time ta yi tana kiyasta ko zai ishe su zuwa salon. Ƙarfe 12 da minti 10 ta gani zai ishe su, saboda salon da za su akwai ma'aikata da yawa da za a musu komai cikin time. Wani katafaren salon da kaf Abuja za a iya kiran shi na ɗaya, Dr. Fish Spa da ke nan Maitama, unguwar Sahamra suka shiga. Tun daga waje sai Kudura ta raina kanta, tana ganin ta kamar almajira. A haka suka shiga ciki, aka musu tarba mai kyau. A take suka tambaye ta me za a yi. Nuna musu Kudura ta yi, tana musu bayani da Turanci akan a yi mata gyaran jiki mai kyau, a kuma wanke mata kai har da pedicure. Da to matar ta amsa tare da yin gaba, Kudura ta bita. Ita kuma Hamra wash and set ta ba da umarnin a mata, da yake ba ta sa relaxer, asalin gashinta mai santsi ne sosai ga baki. Ana gama mata ta duba ba a gama ma Kudura ba, ta ce za ta je ta zo tare da ficewa.
Ta ƙofar gidansu ta wuce, tana jin kewar gidan gaba ɗayan shi da mutanen ciki. Ta san ko ta shiga yanzu ba za ta sami iyayen nata ba. Suna gurin aiki. Tunda Haisam ya tafi da ita, ko ta ƙofar gidan bata ƙara wucewa ba, sai dai su yi waya. A gidan makwabtarsu ta yi horn. Gateman ɗin ya wangale ta shige, knocking ta yi a ƙofar falon gidan. Wata mata ce ta buɗe, za ta yi sa'a da Hamra. In ya yi wuta ta bata watanni. Cikin farin cikin ganin Hamra ta ce, "Manyan baƙi, yau Hamra ce a gidan?" Murmushi Hamra ta yi ta ce, "Ni ce maman Arfat. Bismillah," ta ce mata, suka shige cikin falon, ta kawo mata drink da snacks tare da kwance bebin da ke bayanta tana ajiye wa Hamra a cinya. Maman Arfat ita ma 'yar wani ce sosai, ta kware a iya lalle. Aure ne ya kawo ta unguwansu Hamra, da yake gidansu ana aure da wuri. Yanzu ne take digiri ɗinta na farko ma. Jininsu ya haɗu sosai da Hamra, duk da ba wai za a kira su ƙawaye ba ne, sai dai zumunci suke yi sosai. Duk da tun da aka yi auren Hamra ko waya ba su sake ba. Hamra na murmushin jin tambayin da maman Arfat ke mata na ina mai gida. Bata amsa ba, ta ce, "Kin ga kuwa lalle nake so ja, shi yasa da nazo salon na ratso hannuna fari sol." Maman Arfat ta ce, "Kin kuwa taki sa'a, jiya na siyo lallan." Ɗibowa ta yi ta kwaɓa, ba wasu masu yawa ba ne, san ba hayaniya. Ja ne sai ya kwanta yayi kyau a farin fatar ta. Sai duba time take, lura da tana sauri ya sa maman Arfat ta yi mata shaf shaf, ta sa mata leda, one hour ta cire mata, ta kai ta toilet ta wanke hannun. Ya kuwa yi kyau, ya fito ras, kamar ka ƙwace hannun. Kiran wayarta ne sa ta barin toilet din da sauri, zaro ido ta yi ganin Haisam ne. Sai da call din ya kusa tsinkewa kan ta ɗaga, zuciyarta na dukan tara tara, sabanin abin da ta yi tunani ta ji. Ta zata zai hauta da masifa ne, amma sai ta ji sanyayyen murmushi mai cike da amo yana cewa, "Wai ina kuka tsaya ne?" Sai ta tsinci kanta da ƙara sanyaya murya ta ce, "Sorry, ga munan tahowa." Kashe wayan yayi ba tare da ya ce komai ba. Godiya ta yi wa maman Arfat, ita kuma ta raka ta har mota, ta ja ta fita daga gidan. Ta samu an gama ma Kudurar duk abin da ta ce. Sallaman su ta yi ta ATM card ɗinta, ta ja hannun Kudurar suka fice, tana yaba kyawun da jikinta yayi. Ita kanta Kudura kallon jikinta take kamar ba nata ba, sai godiya take ƙara yi wa Hamra. A haka suka ƙarasa gida. Ta ɓangaren shi kuma, tana fita daga ɗakin shi ya ji zuciyar shi yayi mugun bugu, tunawa da yayi da rigan jikinta off shoulder ne. Allah ya sa ba gele ta sa ba, don wani masifaffen abu ne ya ji ya cokare mishi ƙirji. Da sauri ya fita, sai ya ga har sun wuce. Ganin driver ɗinta ya sa ya gane ba tare suka fita ba. Sama ya koma da ke daura da ɗakin shi ya zauna. Gurin yana facing tsakan gidan sosai, ba abin da bai gani, amma in kana ƙasa da ƙyar ka iya fuskantar ko akwai mutum a wurin. Ya jima a gurin yana aiki a system tare da kurɓan kofi kaɗan kaɗan, har aka kira azahar, ya je ya yi sallah ya dawo. A lokacin ne ya kira ta. Bayan sun gama waya, ya jingina da kujeran tare da lumshe ido, haɗe da ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Bai yi good 30 minutes ba ya ji horn, gate ɗin ya buɗe da kanshi. A hankali ya buɗe idon shi ya zuba wa motar, yana fatan kar ya ganta da gyale. Aiko tana saukowa ya sauke wannan nauyin ajiyan zuciya tare da lumshe ido ya ƙara buɗe su a kanta. Ba ƙaramin kyau ta mishi ba. Bai ma lura da Kudura ba, duk hankalin shi na kanta. Ya mutsa fuska yayi ganin tana miƙa Malam Adamu key da hannunta. Hannun ya bi da kallo, ganin jan lalle daga nesa yana ƙyalli, sai ya tsinci kanshi da jin haushin miƙa ma Adamu key ɗin da ta yi da hannunta. Mayar da idanuwan shi yayi ya lumshe su. Bai tashi a wurin ba har ya ga shigowar Malam Muhammad. Babban malami ne, yana dealing da irin abubuwan sihiri, jinnu da sauransu. Tsam ya miƙe ya fita daga gurin. A hanya ya haɗu da ita, har ta ɗan gota shi, ta ji an riƙe hannunta. Kallon shi ta yi, shi kuwa idanuwan shi na kan lallan. Sosai ya yi mishi kyau, amma ba zai iya furtawa ba. Ɗago ido ya yi sai cikin nata, da ido ya mata alamun su koma ƙasa. Juyawa ta yi suka fara sakowa a tare bayan ya sakar mata hannu. A falon ta tsaya, shi kuma ya fita tare da shigowa da malamin. Bayan ya zauna suka gaisa, ita ma gaishe shi ta yi, ya amsa. Da ido ya nuna mata ɗakin su Mammi, ta fahimci me yake nufi, sai ta shige ɗakin ta kira su. Rike da hannun Mammi suka fito. Ai kuwa Mammi na haɗa ido da malamin ta juya za ta gudu. Tsawa ya daka mata, "Dawo!" Dawowa ta yi, suka kai ta har gaban shi, ta zauna daga ƙasa. Sosai malamin ya tsaya kallonta. A take ya fahimci matsalanta, sai dai yana wuyan karyewa. Wannan asiri ne, don kamar ma ya tashi daga asiri ya koma tsafi mai ƙarfin tsiya. Ya tabbatar za su sha wuya kafin karyewan komai. Kallon Haisam yayi ya ce, "Shekarunta nawa a haka?" Kallon Kudura Haisam yayi, sai ta ce, "Za ta yi 26 zuwa da 8 a haka."
Jinjina kai Malam Muhammad yayi yana furta, "Ya subhanallah, Allah ka tsare mu da son zuciya." Da amin su Hamra suka amsa. A take yi bismillah ya fara karatun ayoyin ruƙiya. Tun da ya fara take wani irin gurnani kamar zakanya. Daga baya ta kwanta a ƙasa tana wani irin birgima. Zuwa can ta fara magana, "Ka bari, ka bari, za mu yi magana." Bai saurare ta ba, ya ci gaba da yi har ta fara fidda wani irin hayaƙi daga bakinta. Daga baya kuma ta yi ɗib. Can ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kur idonta ya tsaya akan Haisam, sai kuma ta taɓa baki tare da saukar da shi kan Ƙudura. Malamin ne ya ce, "Ya sunanta?" Ƙudura ta ce, "Ban sani ba wallahi, Mammi kawai nake ce mata." Da mamaki yake kallon Haisam, shi kuma ya kasa cewa komai. Sai Hamra ce ta fara ba malam labarin su Ƙudura kamar yadda ta basu, ta ƙara da taimakonsu da Haisam ya yi niyya. Tunda ta fara malamin ke girgiza kai yana mamakin son kai irin na mutane. A fili ya ce, "Allah ya sa ƙarshen wahalan ki kenan. Kai kuma Allah ya sada ka da mala'ikun rahama, ya saka maka kuma da alkhairi, ya biya ka." Suka ce amin gaba ɗaya. Kallonta Malam Muhammad ya yi tare da cewa, "Baiwar Allah, ya sunanki?" Juya mishi hannu ta yi alamun bata sani ba. Girgiza kai ya sake yi yana cewa, "Wato har yanzu ba su rabu da ita ba. Zan ba da magunguna na sha, na wanka, na fesawa kamar turare, sai na hayaki, duk za a dinga mata safe da rana da kuma dare." Kai su Hamra suka gyaɗa. Ya miƙe yana cewa zai aiko. Haisam ya bi bayan shi. A waje ne ya ciro kuɗi sosai ya ba malamin, amma sai ya ƙi karɓa, sai da ya yi da gaske tukun ya karɓa suka yi sallama. Bayan sati 3 akwai meeting da za su yi a Top 10 Hotel ranar 12 ga watan 7 shekara ta 2019. Za su haɗu da mugu da duk wani mai sa hannu a kisan mahaifanka. Sake maimaita karanta saƙon Haisam ya yi, ya kai sau shida. Kallon Hamra da ke zaune gefen shi tana breakfast ya yi, ganin hankalinta bai kan shi ya sa ya mayar da wayan ya ajiye yana tuna date ɗin yau. Saura sati ɗaya kenan. A take ya ji abincin da yake ci ya fita kan shi. Ajiye spoon ɗin ya yi tare da faɗawa duniyan tunani. Ya ɗauki matakin da ya yi niyya ne ko ya bari? Kai, gaskiya alkawarin da ya ɗauka sai ya cika shi. Tabbas a ranan kawai zai je ya kashe su, ya amsa laifin shi, in ya so shi ma a kashe shi. Sake kallon Hamra ya yi yana tunanin, to in ya mutu za ta yi farin ciki? A nan shi ya ce tabbas za ta yi farin ciki. Maƙiyinta ya mutu kenan, sai ta ƙara aure. Rufiyar rintsi idanun shi don tunaninta da wani namijin ma kaɗai ya sa ya ji wani irin zafi a zuciyar shi kamar an ajiye mishi dalma. Kau da tunanin ya yi tare da ƙara ɗauko wayan shi ya duba namban da aka turo mishi saƙon, sai ya gano namba. Tsam ya miƙe ya nufi ɗakin shi, da kallo ta bishi don tun da ya fara tunanin hankalinta ya koma kan shi. Yanzu zaman su dai ba za a kira shi da na daɗi ba, kuma ba za a ce mishi na wuya ba. A duk sanda zai ci abinci to tare suke zama su ci. Ayyukanta dai bata fasa ba, amma yanzu baya mata tsawa ko yaya ne za ta iya tuna rabon shi da mata faɗa tun ran da ya taimake ta daga hannun Hisham. Kullum sai dai ya mata magana cikin sanyin muryar shi da kaman wani abu na damun shi sosai. Hakanan in ta mishi rashin kunya ko kallo bata ishe shi ba, balle ta yi tunanin zai kula ta har su yi faɗa. Bata sanya aka yi ba, ba kuma ta san yaushe ba ta kamu da soyayyar shi mai tsanani. Ta fi son shi a Haisam ɗin da ba na yanzu ba da yayi sanyi. Ta fi son in ta mishi abu ya kula ta, ya kuma yi mata masifan nan. Amma ta rasa dalilin canzawar shi. Tana fatan Allah ya yaye mishi duk wani abin da ke damun shi. Tana son sanin waye Haisam, amma bata isa ba saboda kullum in ta yi niyyar tambayan shi ko shi ko ƴan uwan shi sai ta tuna wataƙila rabuwa za su yi tunda auren fansa da ita, so tana ganin ba ta da hurumin sanin kowa nashi. Ta ɓangaren Mammi kuwa jikinta ya yi sauƙi sosai, amma tun daga ran da aka mata ruƙiya bata ƙara magana ba har yau. In ka ganta yanzu ba za ka taɓa zaton cewa ta yi hauka ba ko ba ta da hankali. Kullum tana zaune shiru ba in ba mm. Amma za ta ci abinci. In Hamra suna fira da Ƙudura za ta sa musu ido ta yi ta kallon su. In Haisam na nan kuwa ta rinka hararen shi kenan, taɓa baki kawai yake yi ya wucewar shi. Har wa yau ba a daina mata amfani da magungunan da Malam Mahmud ya bayar ba, kuma har wa yau ba su daina kwana da karatun Alkur'ani a home theater ba. Ƙudura kuwa zama da Hamra ya sa ta ta fara kirewa sosai, ta waye ta kuma koyi iya wanka da kwalliya a gurin Hamra. Ga girki da kullun tare suke yi, hannunta har ya dan fada. In ba su da aiki sai su zauna Hamra ta yi ta koya mata 'yan ƙananun words na Turanci, wani lokacin kuma su yi kallo. Tsaye take a kicin da misalin ƙarfe 9 na dare. Kofi take haɗa mishi, ganin tun da ya dawo daga ofis ya ƙi ya ci komai, ko dawowa cin abincin rana bai yi ba, gashi ta lura kamar bai jin daɗi.
Bayan ta gama ta nufi ɗakin shi, da sallama ta shiga. Yana zaune a bakin gado yana ta aiki da system. Akan labban shi ya amsa, bai ɗago ya kalle ta ba har ta ƙaraso gefen shi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin menene ya canza Haisam. Shin kuma zai ɗau matakin da hannun shi?